Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana na wannan gida, maza da mata, da kuma manya-manyan malamanmu na wannan gida, da manya-manyan waliyai, da manya-manyan zakirai, da manya-manyan sharifai, da 'yan ƙananun almajirai irina. To ina mana fata, ina mana gaisuwa, ina miƙa saƙon gaisuwa na da fatan alkhairi. To 'yan uwa, har kullum dai idan za mu ba da abu mukan yi bayani sosai a kai don mutane su gamsu kuma su fahimci me muke nufi a kai, menene kuma manufarmu ta ba da wannan abubuwan da muke yi. 'Yan uwa, kamar yadda kuka sani ne, wannan abubuwan muna ba da shi ne domin Allah, domin al'ummar Annabi, sannan a ƙaru da shi. Na'am. To 'yan uwa, sau da yawa zan ɗan ja kunnenmu dai gaba ɗaya. Sau da yawa za ka ga mun yi bayani akan abu. Wani sa'in ba mu rage bayani ba, sai dai shi ɗan adam ajizi ne. Za a ɗan iya samun kuskure kaɗan. Kai wanda baka sani ba, kuma fahimtar wani da ta wani ba za ta zo ɗaya ba. Saboda haka ne ma mukan sa lambar wayarmu a kai don ganin 'yan uwa an fahimci abin da kyau da kyau. A abin da baka fahimta ba, sai ka yi ƙoƙari ka sanar. Za ka iya kiran mu ta lambar wayarmu ko kai mana magana ta WhatsApp ko kuma kai mana comment. Sannan kuma akwai wanda 'yan uwa da dama ayyukan idan an bayar ba lalle sukan iya shi ba. Sukan kira mu su ce inda dama a yi musu. To 'yan uwa, sau da yawa mutane da dama sukan kira mu su ce za mu yi musu aiki. Ina mai ba ku haƙuri. Shi wannan sha'ani na rayuwar nan da kake gani, idan ka ɗauki amanar mutum to gani kake so kake ka ga ka yi ƙoƙari ka cika amanar nan da ka ɗauka. Tunda mutum ba ganin ka yayi ba, bai san a ina yake ba, zai ɗau amana ya baka don ganin ya sa ka aiki. Sau da yawa 'yan uwa sukan ba mu su ce za su ba mu aiki, mu ce musu a'a, akwai aiki a hannunmu. To wallahi da gasken ne aikin ne a hannun namu tuƙuru. Mutum ba zai zo mana da aiki mu ce masa a'a ba, sai dai in mutum zai iya jinkiri idan mun gama na wani a hau nasa, saboda ba ma son raba hankali biyu. Eh, ba ma son raba hankali biyu. Yasa 'yan uwa muke ajiye lambar mu, ko mai neman fatawa ko ƙarin bayani ko kuma aiki, yasa mukan ajiye lambar mu a kai. To masha Allah 'yan uwa, yau dai da babbar tsaraba na zo muku wanda na daɗe ban bada ba, kuma tsaraba ce ta yankan shakku wanda wallahi wallahi babu kokwanto a ciki in dai ka aikata aikin daidai yadda aka ce ma.
Shi yasa 'yan uwa muke cewa mutum idan ya hau kan bidiyon nan da muka tura, ya yi ƙoƙari daga farkonsa har ƙarshe ya fahimci yadda abin yake. Ya yi ƙoƙari ya fahimce shi sosai yadda yake sosai, bayanin da aka yi ya fahimce shi sosai. Kai in ka shiga ma baka fahimta ba, ka ƙara komawa ka fahimce shi yadda kake so, yadda ake so. Na'am. To 'yan uwa, yau dai tasrifi na zo da shi, haɗi da jalabi. Wallahi, wallahi wannan take yanke in dai ka aikata shi yadda aka ce ma, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, take yanke wannan ake abin nan ɗinsa. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari a jarraba shi. Kamar yadda kuka ga wannan hatimi, kamar yadda kuka gan shi hatimin nan, to haka ake rubuta shi a jikin farar takarda mara zane. Farar takarda mara zane. Kamar yadda na gaya muku 'yan uwa, wannan sirri ne wanda ake samun manya-manyan kuɗi ta dalilansa. Manya-manyan kuɗi wanda gaskiya ba za mu misalta muku su ba, sai dai mutum ya yi ya gani. Yauwa, sannan yadda ake yi, za a samu namijin gono da tafarnuwa da kuma goruba. Sannan yadda ake yi, sai a shanya su. A shanya su a inuwa, ba a rana ba, a inuwa ake shanya su. Idan an shanya su sun bushe a inuwa, sai a dake su. Sannan idan an dake su, sai a dinga rubuta a jikin wannan hatimin. Na'am, kamar yadda muka gaya muku, a tsakiyar wannan hatimin za ka sa tasriful malil jinn. Tasriful malil jinn. Tasriful malil jinn a tsakiyar nan za ka sa. Sannan duk dare a dare za ka dinga rubuta shi. Idan ka rubuta ne a tsakiya za ka sa tasriful malil jinn ɗin. Sai ka samu wannan garin abunan ɗin nan da ka shanya a inuwa suka bushe, sai ka barbaɗa ka dinga sha. Za ka yi shi, sannan idan ka barbaɗa za ka yi wurdin. Na'am, za ka yi wurdin Rabbi habli malan jazilan bi haƙƙi Mika'ilu. Rabbi habli malan jazilan bi haƙƙi Mika'ilu. Shi ne za ka yi wurdin. Za ka yi shi 519. 519 za ka yi shi. Sannan duk dare ake yi. Ɗan uwa, wannan wallahi kar ka tsorata da abin da za ka samu. Wannan idan kana yi, in kai kana aikin makaranta ne ma, za ka ga an kawo ma aiki babba an baka kuɗin. To kuma idan an baka, za ka ga wanda ya kawo ma aikin ma bai dawo ba. To wannan rauhani ne ko aljani ko rauhaniya. To wannan ka ci halak. Eh, wallahi ka ci halak. Ta sanadiyyar wannan babban wannan jalabi. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari a aikata wannan aiki. Wallahi, wallahi, a yi ƙoƙari a aikata wannan aiki. Wannan mukan yi shi. Kun gan shi dai, wannan dai ba turare ba komi. Wannan shi kuma ba wai adadi ga ranakun da za ka yi. Yadda yanayin samu, yanayin yinka yanayin samunka, yanayin yinka yanayin samunka. Insha Allahu. Ɗan uwa, kun ga dai kuna ta cewa ana kawo tasrifai wanda ba za ku iya samun abun nan ɗin ba. To wannan ko wani ne za ka iya sawa ya yi ma, ko ba ka nan, ko ba kwa tare, insha Allahu za ka sa a yi ma. Babu, in dai har dai rubutun zai same ka, insha Allahu. Masha Allahu, haka yake. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Albarka Annabi da Alkur'ani, albarkacin ɗan gata Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, kamar yadda muka gaya muku a baya, yan uwa, saboda abubuwan suna yawa sosai, duk da dai dole za mu karɓi uzuri. Mutum kamata yi idan an ba da sirri ya yi ƙoƙari ya fahimce shi daidan gwargwado. Ka tsaya tun daga farkonsa zuwa ƙarshe ka fahimta. In ma baka gane ba, ka dawo ka ji shi sosai, ko kuma ma ka ɗauko shi musamman kan wayarka. Sannan kuma yan uwa, kamar yadda muka gaya muku, idan yau mutum ya soma zuwa wannan gidan, ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa don ganin duk lokacin da muka za mu saki wani babban sirri za a sanar da shi. Sannan kuma yan uwa, kamar yadda na gaya muku, izinin yin aiki da wannan abubuwa da muke bayarwa, mutum ya yi mana sharing tare da liking. Insha Allahu, masha Allahu. To Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarka Annabi da Alkur'ani.